Tinubu ya saɓa yarjejeniyar da muka yi da shi kan ƙara farashin man fetur, inji ƙungiyar NLC. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ERA Digital. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, wato Nigeria Labour Congress (NLC), ta zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karya yarjejeniyar da suka ƙulla kafin sanar da ƙarin farashin man fetur a ranar Talata. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yammacin ranar Talata ta ce ɗaya daga cikin dalilan da suka sa suka amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi a watan Yuli shine ba za a ƙara kuɗin man fetur ba. Ya kuma ce suna sane da zaɓin da shugaban ƙasa ya ba su na cewa ko dai a ba su 250,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi amma a ƙara farashin fetur zuwa 1,500, ko kuma 2,000, ko kuma 70,000 a bar farashin yadda yake, a cewar ƙungiyar ta ƙwadago. Ƙungiyar ta ƙwadago suka zaɓi na biyun saboda ba za su jure a ci gaba da azabtar da 'yan Najeriya ba, amma yanzu ga shi ko sabon albashin ba a fara biya ba an sake zuwa da abin da ba za a iya fahimta ba. Ƙungiyar ta bayyana ƙarin a matsayin abin takaici kuma mai ban haushi. Da safiyar yau ne a kamfanin, wato kamfanin na mai na NNPCL na gwamnatin Najeriya, ya sanar da sauya farashin daga 670 zuwa 897 kan kowace lita, abin da ya sa 'yan Najeriya da dama suka nuna ɓacin ransu. Shugabanni kowa ko a jikinsu, ran 'yan Najeriya ya ɓaci game da ƙarin kuɗin na man fetur. To da fatan Allah ya kawo mana ɗauki da kuma fatan za a sake komawa kan teburin sulhu. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar tamu ta ARA Digital.